Jama'ar musulmi, waɗannan mata da kuke gani a hoto kamar maguzawa, to ba su ba ne, musulmai ne cikakkun Hausawa, suna da zama a ƙasar Saudiyya. Sun je Saudiyya neman kuɗi suka zama ruƙaƙƙun 'yan maɗigo. Wannan hoto sun ɗauke shi ne a ranar da aka ɗaura musu aure irin na 'yan maɗigo, mace da mace, a birnin Jidda na ƙasar Saudi Arabia, bayan sun kira taro na 'yan maɗigo da suke a cikin wani ɗaki. Akwai bidiyo na bikin ɗaurin auren da aka yi, amma zan yaɗa shi ta WhatsApp domin saƙon da nake son isarwa ya yaɗu sosai. Zan saka har da audio, za ku ji sautin muryar ɗaya matar da ta yi aski a ranar da za ta auri 'yar uwarta mace. An yi mata nasiha a wani shafin su na group WhatsApp, tana ta ɗura buhun zagi da ashar da tsinuwa. Ku kalle ta yadda ta dawo kamar arniya, kuma wai a hakan a Saudiyya. Ko da yake Jidda ba Makka da Madina ba ne a faɗin ƙasar Saudiyya, Makka da Madina su ne kaɗai gurare masu tsarki wanda idan wani lalata ko bala'i ya faru a cikinsu sai mu damu. Amma Jidda dama an ce matattarar bariki ce a ƙasar Saudiyya, ba guri ne mai tsarki ba. Wato jama'ar musulman Arewa, musamman iyaye da suke tura yaransu ƙasashen Larabawa suna yin aikin wankau da wanke-wanke, ku faɗaka sannan ku faɗakar da 'ya'yanku da kuke turawa don neman kuɗi. Yawancin matan da suke tafiya ƙasashen Larabawa hulɗa suke da 'yan maɗigo, wasu kuma su zama cikakkun karuwai. Ƙalilan ne daga cikinsu suke tsira da imaninsu ba su faɗa ga halaka ba. Allah ya sawwaƙe.